Ga zaɓin Katsina. Mu share guminmu, mai ƙaunar mu samu, mai san taimakon mu, domin rayuwar mu. Katsina taka ce mai gidan Hauwa Zaki. Ka taso mijin Binta mai Zainab Sadauki, babansa da uban Asharaf namu maiki.
PDP power, APC yunwa. Jimau da Asas da Mukutar ni Bindawa, mun sallame maja da kwakwarar hujja. Mata da mazan su yanzu sun fada danja. Lado ne gwamna, mun ba shi amana. PDP yanzu za mu ba mulkin Katsina.
Zo garkuwar mu, mai kishin garinmu.
PDP! To mutanen Kankiya, maza da mata, assalamu alaikum. Abinda za mu ce muku, mutanen Kankiya, mun kira, kun amsa kira, kuma Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. To mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, duk wanda ya ji daɗin Allah bi bai annabi. Duk wanda ya ji daɗin Allah bi bai annabi. Yau ƙananan hukumomi guda 12 muka ratsa. Yau Daura Zone tana da ward 128. To da local government ɗin wannan da ward ɗin wannan, yau ta gwada mana yau ne muke ƙare campaign na Daura Zone. Ba don komi ba, kun gwada mana halacci, kun gwada mana kara, kun tabbatar yau mun tabbatar Ahmed Babba Kaita ɗan ƙaramar hukumar Kankiya ne. To mutanen Kankiya, Allah saka muku da kun gwada mana karama da mutunci da martaba. Sabida haka mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan ya bamu alamar cewar ranar 25 ga watan Fabrairu kun shirya za ku kori jam'iyyar APC. Muna kira mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, yanda kuka fito haka mazanku da mata, ku ɗauko katin zaɓenku ranar 25 ga watan Fabrairu, ku sallami wannan azzalumar jam'iyyar APC. Wata jam'iyya ce ta hana ku sallar Juma'a? Wata jam'iyya ce ta hana ku sallar Juma'a? Wata jam'iyya ta kawo muku bala'i? Wata jam'iyya ta kawo muku talauci? Wata jam'iyya ta kawo muku rihin tsaro? Wata jam'iyya ta kawo muku rihin zaman lafiya? To ku ce APC Allah ya isa. Ku ce APC Allah ya isa. Abin da ya sa ba ka da wata kalma da za ka gaya wannan muguwar jam'iyyar sai dai ka ce Allah ya isa. PDP! PDP! Nigeria! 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 Katsina State! Katsina State! Katsina State! Bana ji sosai. Katsina State! Katsina State! Daura Zone! Daura Zone! Daura Zone! Daura Zone! Kankiya kusa da Ingawa! Kankiya kusa da Ingawa! Kankiya kusa da Ingawa! Kankiya Local Government! Kankiya Local Government! To jama'a mutanen karamar hukumar Kankiya, yadda kuka gwada mana halacci, kuka fito kwanku da kwarkwatarku, kuka gwada jam'iyyar PDP kuke, yadda kuka zo gurin nan lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Alhamdulillah jama'a mutanen Kankiya, wannan babu abin da za mu ce sai mu gode ma Allah madaukakin sarki da ya nuna mana irin wannan taro da aka yi. Mutanen Kankiya, ina so in tabbatar muku da cewa wannan gwamnati mai zuwa, wannan gwamna mai zuwa da ikon Allah, gwamna ne mai ƙaunar mutanen ƙaramar hukumar Kankiya.
Mutanen Kankiya, ba irin gwamnatin da ta gabata ba ne wanda muka ƙi ɗan garinmu, wanda ya kamata Kankiya ta zama 'yar gata cikin wannan gwamnati da ake, amma Kankiya ta zama koma baya. Amma ina tabbatar ma mutanen garin Kankiya, wannan gwamnati mai zowa, ƙaramar hukumar Kankiya za ta zama cikin sahun 'yan gatan ƙananan hukumomi na jihar Katsina, saboda ƙaramar hukumar Kankiya tana tare da waɗanda mai girma gwamna mai zuwa yake tare da su, kuma ya tabbatar mana da cewa ayyukan alheri, ayyukan ci gaba na raya ƙasa, muna tabbatar maku za a tabbatar da su a ƙaramar hukumar Kankiya. Ayyukan gina al'umma don samun aikin yi ga matasa, samun aikin yi ga mata, gwamnan mu mai zuwa da ikon Allah zai tabbatar da shi a ƙaramar hukumar Kankiya da ma jihar Katsina baki ɗaya. Don haka al'ummar jihar ƙaramar hukumar Kankiya, babu abin da za mu yi sai lokacin zaɓe mu tabbatar da mun tabbatar da ƙuri'u ba su da iyaka ga mai girma gwamna, ga mai girma sanata, ga mai girma shugaban tarayyar Najeriya Atiku Abubakar, ga ɗan takararmu na Kankiya Kusada Ingawa, da ɗan takararmu na jiha. Mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, wannan zaɓen da za a yi, ina tabbatar muku zaɓe ne wanda ƙaramar hukumar Kankiya za ta amfana da wannan zaɓen.
Najeriya, Najeriya, jihar Katsina, jihar Katsina, Daura Zone, Daura Zone, Daura Zone, Kankiya Kusada Ingawa, Kankiya Kusada Ingawa, ƙaramar hukumar Kankiya. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma ɗan takararmu na gwamna kuma gwamnanmu da yarda Allah, mai girma mataimakin gwamna, mai girma chairman na wannan kamfen namu, kuma mai girma sakataren mu, tsohon sakataren jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya, mai girma DG campaign, masu girma dukkan 'yan takarkari waɗanda ke a wannan wuri, mai girma sanatan mu wanda sanata ne da wannan ƙaramar hukuma tamu, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Babu abin da za mu ce ma al'ummar Kankiya sai godiya, kuma muna tabbatar ma duk wanda ke taya a wannan tim na kamfen, ƙuri'ar Kankiya da yadda Allah ita za ta ceci ƙuri'u ƙananan hukumomi da yawa, kuma sai ta ci taimako ga dukkan jihar nan in Allah yadda. Muna tabbatar maku PDP Kankiya ake, PDP Kankiya za a yi, kuma da yadda Allah za mu cimma nasara. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
Jama'a, ba san ma abin da cewa. Wato, kafin in ce komi, gaskiya ba zan yi magana ba sai Ahmad Babba Kaita ya zo nan. Duba wannan. To jama'a, mun gode. Mun gode. A wala Kaita ba da Babba Kaita. Mun yi NPN da Lawal Kaita, ni ina majalisar Lagos, Honorable Babba Kaita na Kankiya. Saboda haka ni shekaru na sun kai, na san da, na san yanzu, ina jin gaba ma zan sani. Jama'a, don Allah, kowa ya ce Allah ya ji kan Lawal Kaita da Babba Kaita. Don Allah, Allah ya ji kan Lawal Kaita da Babba Kaita. Sai an faɗi na ji. A 'yan siyasa da yawa, mutanen Kankiya, wa'anda suka yi siyasa sun rasu. Allah ya gafarta musu.
Allah sa aljanna ce makoma gare su. Jama'a mutanen Kankiya, abin da ya sa na ce Babba Kaita, Ahmed Babba Kaita ya zo nan don ya ga abun da ya yi. Idan da abun banza ya yi, ba a tara wannan mutanen. Saboda haka ina iya cewa ya ciri tuta. PDP! Idan ɗan PDP ne kai na ƙwarai na gidi, idan aka ce PDP to sai ka ce fawa, amma ka ɗaga hannun hagu, hannun dama ka dunkule. In ka ɗaga na hagu, to mun san cewa nan ka nufa. PDP! PDP! Gaskiya ne. Jama'a, bari in koma nan wajen mata. Mata, PDP!
Farko dai mu nemi Allah godiya. A yau ita ce rana ta 12 da muka fara wannan zagaye a wannan lardi na ɗan takarar sanata na ƙarƙashin Daura Zone. Kuma a yau ne rana da za mu yi wannan na ƙarshe a matsayinmu na wannan gangami na yaƙin neman zaɓe a ƙarƙashin jagorancin kwamitin yaƙin neman zaɓe na Atiku, Lado da sauran 'yan takara na jihar Katsina na jam'iyyar PDP. Allah mun gode ma, tun da muka fara yaƙin neman zaɓen nan har ya zuwa yau, duk inda muka je cikin farin ciki muke zuwa, mu tafi cikin farin ciki. Kuma duk inda muka je sai mu ga taron yau ya fi na jiya, na jiya watakila ya fi na shekaran jiya. To a kulliyomin jama'a ƙaruwa suke zuwa suke yi, kuma domin soyayya, domin ƙauna, domin yadda, domin amincewa. Ba taron da ake tilasta ma mutane su zo ba don suna malaman makaranta, don suna 'yan S-Power, don suna masu karɓar tallafin Bankin Duniya, don suna ma'aikatan ƙananan hukumomi, don saboda ana masu yaudara, ana masu barazana. Taro ne na mutane suka zo domin suna sha'awa, sun yadda, sun amince. Taro ne wanda ya casa wake sai da ya zo, wani ma sai da akuya shi kuɗin mota ya zo, wata ta ɗauko kuɗin adashe ta zo, don saboda tana so, tana ƙaunar PDP, tana son a samu canji. To Allah mun gode. Sannan a madadin duk 'yan takarar nan, ina yin godiya ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwarsu tun daga inda muka fara hidiman nan daga Ɓaure har ya zuwa Kankiya yanzu, waɗanda suka sa ƙarfinsu, suka sa kuɗinsu, suka sa mutuncinsu, suka yi addu'a, muka samu nasarar waɗannan tarurruka da muka yi. Muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Muna fata kuma Allah cikin ikon shi ya ba waɗanda za a zaɓa da dukkan waɗanda za su kama da sunan tafiyar da harkokin gwamnatin nan tun daga jiha har tarayya, har nan gaba ma in muka yi zaɓen ƙananan hukumomi, ya kasance su fita kunya al'umma, jama'a su ce alhamdulillahi gwamma da aka yi. Mutanen Kankiya, ina maku jaje, ina maku murna, ina maku jaje kuma ina maku murna. Jajen da nake maku shine, a baya kun yi zaɓen tumun dare. A za baya, musamman a wasu dama da aka samu, kun zaɓi wasu, wasu kuma sun samu wata dama, amma ba ku amfana da su ba. Amma kamar yadda na ce a jiya, Allah ya kawo damar da za ku yi maganin waɗannan mutane. Sannan ina taya ku murna, Allah ya fito da ɗaya daga cikinku Wanda ba ma Kankiya ba, ba Daura Zone ba, jihar Katsina da Najeriya gaba ɗaya ke alfahari da shi, shine sanatan ku ɗaya gwamda 109 ko da takwas. Sanata Ahmed Babba, banda aikin ciyar da ƙasa da yake yi da taimaka ma al'umma ta asibiti, ta makaranta, ta laruro iri-iri da kuma ayyuka na cigaba, a Abuja ma ya fidda ku kunya. Bai cikin 'yan majalisar da ake cewa kawai su daga hannu su ce yes, sun ji an ce yes, su ma su ce yes. Shi yana magana, yana bugun tebur, yana magana, yana faɗa abin da ya san shine al'ummar da suka wakilce, suka tura shi wakilci suke so. To wannan ku ma Allah godiya, kuma shi yasa wannan damar da kuka samu ta ku sake maida shi, to a yi iyakar ƙoƙari a tabbatar da cewa Ahmed Babba da dukkan waɗan jam'iyyar PDP ta tsaida sun tsaya sun ci ta zaɓe, don saboda na tabbatar har ga Allah zai yi duk yadda za a iya tabbatar cewa abokan aikin shi da na Abuja da na nan Katsina, wato gwamna da ɗan majalisar jiha, sun haɗa kai sun kawo ayyukan ci gaba kamar yadda ya fara. Babban abin da nake roƙon Ahmed Babba ya yi tare da gwamna da ɗan majalisar da za a zaɓa, su tabbatar da cewa wannan matsala, wannan al'amari da ya ma Kankiya katutu shekara da shekaru, aka yi alƙawura iri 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 iri, kuma ta tabbata alkawarin banza, wato matsalar ruwan Kankiya. Ya kamata da an samu wannan damar a tabbatar da cewa wannan matsalar ruwa tun daga abin da ya ɗauko Kafin Soli ya tafo Kankiya ya tafi har ya wuce Caranci, a tabbatar da cewa an yi maganinta. Kankiya tana cikin ƙananan hukumomin da ake tun ana ƙaramar hukuma guda 14 a jihar Kaduna. A nan ɓangaren Katsina muna da bakwai. Kankiya tana ciki, amma ce har yanzu Kankiya ba ta fita daga matsalar ruwa ba. To wannan tsakani da Allah abun kunya ne, abun takaici ne, abun aljajabi ne, kuma abun a tausaya ma jama'a ne. Kamar yadda Sanata Tsaure ya ce, Kankiya an san ku da jajircewa. Kankiya ba ta cikin ƙananan hukumomin da ake matilas, ba ta cikin ƙananan hukumomin da ake ma barazana, ba ta cikin ƙananan hukumomin da ake kwaɗaita mu abubuwa domin zaɓe. Ta bayyana ƙarara Kankiya ra'ayi kanta take yi. Mun ga inda Kankiya ta shiga wata jam'iyya ta ci zaɓe, kuma ta babbar jam'iyya ta shiga wata jam'iyya ta ci zaɓe, kuma aka sake samun matsala ta sake juyawa ta jam'iyya kuma ta ci zaɓe. Saboda suna da ra'ayin kansu, suna da jajircewa, shi yasa ba mu shakku, kuma mun gani ƙarara lokacin da wayancan suka zo Kankiya kamar sati 3 ko 4 da suka wuce, ai mun ga abin da ya faru. Mutanen da aka zaɓa da waɗanda ya kasance aka naɗa ba su taimake ku ba, ba su yi muku komi ba, ba su yi amfani da damar da suka samu ba, sanda sun zo Kankiya ai mun ga abin da ya faru. Amma ga mu yanzu cikin Kankiya, saboda kuna alfahari da Ahmed Babba, kuna alfahari da abin da ya ga mu nan mu sakata mu wala. Ba wanda ya ce mana ba a yi, ba wanda ya ce mana ba a so, ba wanda ya jefe mu da fiya wata bare dutse, ba waɗanda suka hana mu, ba wanda ya hana mu bin inda muka so mu bi. Amma mun jo sai da aka yi musu ƙofar rago, sai da aka yi musu rakiyar yara da kare. To wannan ya nuna kuna ra'ayinku, kuna yin abin da kuka san cewa shi ne ya dace, kuna shi kuke so. To a daure a ci gaba da yi. Allah ya ba ku wanda wasu wurare suke neman inda suke da shi. To kada a yi wasa, a tabbatar da an yi abin da ya kamata a yi. Ranar 25 ga wata, ranar 25 ga wata mai tsayawa, kafin lokacin wacce bata karɓi katin ta bata je ta karɓa a wadinsu, wanda bai karɓi katin shi ba ya je karɓa a wadinsu. Kuma Idan in ka karɓa, ka tabbatar da cewa ka yi dukkan abin da za ka yi, ka aje katin ka, kin aje katin ki. Kuma mata, ku da kuka zo nan, muna son in kun koma gida ku gaya ma da ba su zo ba, idan zaɓe ya matso a yi haƙuri da yin ƙunshi, a ba mai gida haƙuri in shi ke son kanin ƙunshin, in shi ƙunshin ke burgewa, a ce to don Allah ya yi haƙuri kada a yi ƙunshi sai an yi zaɓe an gama. Don matsalar in kika yi ƙunshi ana iya samu ki je wannan na'ura da za ta tantance ki domin ki je kura ta kasa tantance ki don saboda kunshin da kika yi. Da Allah masu faɗakarwa gida-gida ku sanar da mata cewa a dakatar da yin ƙunshi, kuma masu zuwa su ce ku ba su katin ku, to kamar yadda kullum nake cewa muciya ta shiga tsakaninku da su. Duk wacce ta zo gidanki ko ta aiko wai dan Allah ki ba da katin ki, to wannan masinjan, to muciya ta shiga tsakaninku da su, don saboda mayaudara ne, macuta ne, ba su ƙaunarku, ba su ƙaunar ci gaban 'ya'yanku da jikokinku. So suke a ci gaban irin wannan rayuwa ta rashin abin yi, ta rashin abinci, ta rashin karatu, ta rashin tsaro, ta kasa aurar da 'ya'yan da suka isa aure, kasa yin abubuwa waɗanda suka zama na wajibi a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na shugabanni. Muna fata Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ci gaba da yin abin da za mu yi domin amfanin al'umma. Kuma kamar yadda kuka sani, a Najeriya yanzu in dai kuna sauraron labarai ko ta kafa yatsa labarai ko ta wannan social media, za ku ga a ko'ina magana PDP ake. Mutane barin jam'iyyu suke, musamman APC, suna komawa PDP. A yanzu muna nan wurin wasu mutane daga Mai Aduwa suka ce za su koma gida daga Sandamu don saboda wasu na can suna so a karɓe su. Duk inda muka je sai mun karɓi mutane, in mun tafi kuma ana ci gaba da karɓar mutane. To a Kankiya ma kamar ko'ina muna da mutanen da suka bar jam'iyyar APC, suka bar wasu jam'iyyu, suka dawo jam'iyyar PDP. A nan wurin tare da mu akwai daga Nasarawa muna da waɗanda suka bar jam'iyyar kamar Alhaji Yakubu Aliyu, Mudassir Attahiru, Masa'udu Usaini, Adamu Ahmed, Muzambilu Isyaku, Jamilu Rabi'u, Misbahu Idris, Saminu Mai Arab, Aminu Ya'u da Safiyanu Manura. Kuma shugabansu mai magana a madadinsu shine Aminu Ya'u. Akwai kuma wani ɗan wanda ya tsaya takara ta majalisar dokoki ta jiha a ƙarƙashin Action Alliance Party, Honorable Bilyaminu Hassan, ya bata ya dawo PDP. Akwai, ok, bismillah, ka daga hannunka. Akwai Abdullahi Umar Ati, ya bar APC ya dawo PDP. Akwai wata ƙungiya da ake cewa Nasiru Satin Group, ABK Satin, a ƙarƙashin shugabancin Lurwani Garba, sun bar APC sun dawo PDP. Akwai Alhaji Jabir 22, APC to PDP. Galadima Ward Kankiya, Mati Umar, Sani Mai Wanki Kanti, Shehu Injiniya Kankiya, Usman Gambo Muhammad. Akwai wata ƙungiya da ake ce ma Dr. Mustapha Alheri Danko ne Kankiya chapter, wanda tun sannan muna can shi yayi. Mutum 14,673 a ƙaran jagorancin a duka waɗannan wadin guda 10 a ƙarƙashin jagorancin Faisal Sule Kankiya, Aliyu Abdullahi Sagawa, Maryam Musa Mani Kankiya, Gwamnatin Musa Kafin Soli da sauran magoya bayansu. Sannan daga Galadima B, wannan zunzurutun su mata ne. Akwai Hasu Aliyu, Halima Ibrahim, Salamatu Mamman, Hadiza Aqilu, Hadiza Yar Dada, Saratu Bishir, Hajara Ibrahim, Badiya Ali, Aisha Suleiman, Asiya Aliyu Sale, Gambo Sani, Atika Isa, Larai Bishir, Aisha Ahmad, Ade, Amma Umar, Rakiya Yaro, Bara'atu M Yaro, Larai Idris, Rakiya Liman, Jamila Abba, Ladidi Ibrahim, Dije Dan Asibi, Lare Dan Lami, Binta Dan Lami, Sa'adiya, Maryam Ibrahim Idris, Aisha Abubakar, Adira, Binta Habibu. Sun dawo da mutum 3,665 a ƙarƙashin jagorancin Hussaini Halliru Ango. To muna ta wayannan bayan Allah murna da Allah ya fahimtar da su kuma suka yi wannan shahada, kuma suka zo a kama a cikin wannan jihadin da ake yi. Muna fata Allah albarkaci dawowarsu, ya sa su amfana da dawowar da su da zuri'arsu da al'ummarsu da ƙasar baki ɗaya. Allah ya sa wannan dawowar da suka yi su taimaka wajen tabbatar da cin zaɓen da za a yi, kuma su shiga cikin samun ladar da aikin alheri da za a yi bayan an ci zaɓen nan tun daga gwamnatin tarayya har ƙasa. Allah ya albarkaci dukkan abubuwan da muke yi. Allah ya sa mu dace. Yadda kuka zo lafiya, muna fata Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kamar yadda muka ce, daga yau mun gama da Daura Zone a matsayin wannan gangamin, amma ɗan takarar sanata da na majalisar tarayya da majalisar jiha za su sake zagayo ku, su gaisa da ku, su nemi alfarmarku a ƙananan hukumominku a warwar ɗinku. Muna fata dukkan irin gudunmuwa da haɗin kai da mutuntawa wacce aka yi mana, to a yi masu wacce tafi wannan. Kuma Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Mu kuma a matsayinmu na gangami, gobe za mu shiga Katsina Zone, inda za mu fara da garin Jibiya. Muna fata Allah sa da muka yi jiha da Daura Zone lafiya mu ƙare lafiya, to sauran zones ɗin ma mu yi su lafiya mu ƙare lafiya. Kafin in sauka, ina so in jajanta ma al'ummar garin Funtuwa. Ina so in jajanta musu da ibtila'in da ya faɗa musu shekaran jiya, lokacin da jam'iyyar APC ta je yaƙin neman zaɓe. Duk matar da ta je filin nan, to kusan daga wacce ta rasa wayarta sai wacce ta rasa jikarta. Waɗanda kuma suka yi rashin sa'a barin shagunan su buɗe, Allah kaɗai san irin asarar da suka yi. To wannan yana nuna mana fa irin in ma da abun Allah sauwaƙe shugabancin za a samu irin shi fa za a yi. Daga inda a ce mu mun tara jihar Katsina kakaf a Funtuwa lokacin da muka je, amma ko kadangare ba a taɓa ba. Amma wasu sun tara 'yan tsirarai, amma har yanzu jama'a Funtuwa suna kokawa da wannan bala'i da ya faru. To Allah Ubangiji ya yi masu sakayya da fificin abin da suka rasa.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. To kuma ga ɗan takara na AA Party, shi ma ya watsar da ita ya dawo jam'iyyar PDP. To jama'a, assalamu alaikum.
Baba kai ta muke so ba mu san wani garjin ba, Daura Zone sanatan mu sai mu ɗau Ahmadu Babba.
Baba kai ta muke so ba mu san wani garjin ba, Daura Zone sanatan mu mun fa sai Ahmadu Babba.
Baba kai ta muke so ba mu san wani garjin ba, Daura Zone sanatan mu sai Za ta yi.
To na san yau ana tsammanin cewa tun da na zo Kankiya in barje gumina in mai da biki. Amma babu mai da biki a Kankiya. Mu dattijantaka ta haihe mu, kuma mu yayan gidan girma ne. Kowa namu ne. Duk masu zagi na suna sharance-sharance, wallahi al'azim ko gidansu ina da ƙuri'a. Da mai nema a cire ni sanata, da mai mai shari, da mai ce man Bayahude, da wanda ya ce bai iya shiga Kankiya, bai iya shiga unguwarmu, da zunguli sarkin marowata, da ɗan da giske, da mai bakin uwa, dukkansu ba ni zagin ko ɗaya daga cikinsu. Saboda me? Saboda a gidajensu ni ɗa ne, kuma ina da amana da gidajensu. Kuma wallahi zan samu ƙuri'a daga gidajensu, ko suna so, ko suna so. Saboda haka, in dai dan zagin Ahmadu ne suke yi su farin jini, to Ahmadu Babba ya yarda su zage shi su ta yin farin jini. Babu matsala. Ban maida ma kowa biki, ba su isa ba. Ni a siyasar Katsina, ni Ahmadu Babba a siyasar Katsina Premier League nike bugawa. Premier League. Saboda haka babu wani ɗan dagajin siyasa a nan Kankiya. Ɗan dagajin siyasa a nan Kankiya da ya isa ya zage ni in maida mashi ansa. Babu. Allah saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri. Ina tabbatar muku, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wata jam'iyya da ake yi banda jam'iyyar PDP. Wannan jam'iyya ta mayaudara wadda muka zo muka kawo muku, mu muka kawo ta, amma Allah ka yahe mu. Allah ka yahe mu. Aminu Bello Masari ya zo nan gurin ya ce zai kawo mamu ruwa, za a kawo daga kan Soli, zai shigo Kankiya ya wuce Caranci. An kawo maku ruwa? Nan muka kare ɗan uwanmu, ɗan garinmu, Musa na Shuni, bai samu ƙuri'ar da Masari ya samu ba, amma aka yi aka gama, ko kwamishina Kankiya ba ta da ita. Maganar ruwa, na yi mashi maganar ruwa, na yi mashi maganar ruwa a tayi ta kuɗin kwabo. Kullum alƙawalin banza, a yi su da sahe da rana a tada su. To saboda haka mun ga, mun yi la'akari da cewa wannan tahiya wallahi ba tahiya Allah ba ce, tahiya yaudara ce. Yanzu duk 'yan kuɗin da ake bada na local government, ba abin da ake yi sai a je a yi poster da su. Ga bayin Allah ba su da ruwa, asibitoci ba magani, amma sai poster ake yi da su. Satin da ya wuce na kalubalance shi akan sata kuɗi da za a yi na Katsina State Government wurin 5 billion. Kuma muka sa lauyoyi suka rubuta takarda, don mu abun da muke yi muna yi ne da ilimi. Mu ba mu shayi ne, sai muna da hujja. To wannan abun ya sa suka kasa taɓa wannan kuɗin, amma yanzu sun sake mulmulo inda za a yi sata. Za a ba kowace local government har da Kankiya miliyan 20. Ciyaman zai sa mata hannu a ɗauke ta a maida ta Katsina. Akwai miliyan 499 wadda ita ma muna da takarda wadda gwamna Aminu Bello Masari ya sa mata hannu cewa za a tara wurin biliyan 1 da miliyan 200 Domin a tarbi wannan langa-langa Bola Ahmed Tinubu. To su sani, kamar yadda wancan da suka yi to sai karyata, daga baya da su yi to sun ce karya ne, da wuta ta yi to suka sake koma. To wannan ma biliyan 1 da miliyan 200 da ake so a hidda domin tarba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna da ita, kuma mun sa lauyoyi a dai su duba, mu rubuta ma EFCC da ICPC domin ka a ɗabi kuɗin bayan Allah wanda ba a masa aiki da su ba, a je a tari langa-langa wanda bai iya karanta Fatiha. Saboda haka ina da ƙara kira ga Aminu Bello Masari, ya san ni na san shi. Ina ƙara kira gare shi cewa wallahi duk abin da suka yi mashe mana tozarci kan magana kuɗin local government, wallahi in Allah ya ba mu gwamnati, wallahi ba ya rubu ko ina yake sai mun kamo shi ya zo ya ba da kuɗi. Saboda haka wannan shawara ce muke ba da ta matsayinmu na addini, na wanda muke sharing addini ɗaya, musulmi ne mu ma musulmi ne, muna ba shi shawara. Amma in ya ƙi yin shawara, in ya ƙi jin shawara, to wallahi abin da ya faru da sauran mutane shi ma zai faru gare shi. Mata, Allah ya saka muku da alheri. Ban ji guda ba. Allah ya saka muku da alheri. Mai gidana tsohon sakataren gwamnati ya yi muku huɗu ba. Da farko dai, kai, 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 zan. To ya isa, ya isa, ya isa. Mata, ina ƙara ja muku hankali kan magana PVC da ake ta ansa. A ba da yan 2,000 ko 5,000, dan Allah dan Annabi kan ku da ai muku haka. Wallahi wannan zaɓen yana da mahimmanci kware kware da gaske. Saboda haka kan ku yadda ai muku sakiyar da babu ruwa. Ina fata kun ji abin da sakataren gwamnati ya ce. To masha Allah. Sai matasa, matasa, wannan gwamnatin Allah so ya za ta zama gwamnatin matasa. Kamar yadda kuka sani, duk wani matashi da ya bi mu muka taitayyar siyasa da shi, ba wanda ba mu neman ma yadda zai zauna lahiya ba. Wani a bashi babur ya je express, wani a bashi jari, wani dan ba mu son mu ga dan kowa yadda ba mu son yaya mu su lalace, ba mu son mu ga dan kowa ya lalace. Saboda haka wannan gwamnati da za ta zo za ta kula da al'amuran matasa, za ta ci gaba da biyan kuɗin makaranta, wanda wannan gwamnatin tun sanda ta shigo ta kasa. Waɗannan mayaudaran, waɗannan mayaudaran wanda kun san su shekara da shekaru suna zuwa suna maku ƙarerakin banza. Ɗaya daga cikin da inda Allah ya sa na gagare su shine duk yadda za su yi sharri sai mutane su ce musu ku kawo abin da yi. Babu, akwai, akwai. Saboda haka mun bar su da sharrinsu, amma dai dole kuma mu buɗe ido ba kamar mu matasa wurin wannan zaɓe da zai zo. Don sai an sa hoda, an sa gazar, an sha mur, yadda duk wanda ya zo, duk wanda ya zo in ya ce a yi zama arziki, a yi zama arziki. In ya ce a yi zaman jiya. Mu sani cewa wannan abun ko kuma wannan zaɓen da zai zo, mun yadda cewa za mu haɗa kanmu da gwamna Lado Ɗan Marke. Ba za mu ƙara bin gwamnan da zai zo ya mamu shahidi ba, ya zo bai iya cikawa. Muna tare da mutane waɗanda suke kewaye da shi, waɗanda mutane ne na 'yan amana shi. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo mu ƙasar Kanke ci gaba.
Musamman na ɗaukar mashi wannan alƙawalin, ban yi shawara da shi ba wallahi, amma magana Kankiya, magana ruwa, ko mutum na so ko bai so, Lado na hawa, wallahi sai an yi maganar ruwan Kankiya. Za mu yi maganar ruwan Kankiya. Gashi nan ɗaya daga cikin wanda yake tausaya mamu, Dr. Mustapha Inuwa, sai da ya maganar nan. Because ya san an yi alkawari cewa za a zo a yasa dam ɗinmu, za a zo a jawo ruwa daga Zobe a riƙa bamu domin amfanin kanmu, amma an kasa. Wannan ina tabbatar muku ƙarƙashin wannan jagorancin, duk yadda za mu bi izinin Allah ta'ala, duk da cewa akwai ƙarancin kuɗi na gwamnati, amma duk yadda za mu yi mu shiga mu to a maganar ruwan Kankiya, bi izinin Allah ta'ala za a yi ta kuma zai zama insha Allah. Kana ina tabbatar muku cewa ni da ban san Lado ba, amma kwanan nan da muka fara mu'amala da shi, na fahimce shi, ya fahimce ni, muna shawara da juna. Saboda haka za mu yi gwamnati a dunkule, za mu yi gwamnati a dunkule. Wannan garmahon da ke gare mu yanzu, wannan garmahon da ke gare mu yanzu, shi sha'anin shi kawai yake da an kawale da yan daudu. Saboda haka shi wannan mun yi da shi, za a riƙe hannuna, ya riƙe hannun Sama'ila, Sama'ila ya riƙe hannun Iro Tawasha. Mu ga duk yadda za mu yi domin mu kawo muku zama lafiya. Mu ga duk yadda za mu yi mu kawo mu Kankiya ci gaba bi izinin Allah ta'ala. Daga ƙarshe, mutanen Kankiya, ku je ku kwantar da hankalinku. Duk in za su taru ko su nawa ne, ni kaɗai na ishe su. Ko su nawa ne? Ni ma Dr. Mustapha Inuwa wanda ake ce ma kai kaɗai su duka ya sha wa man kai. Saboda haka ni kaɗai, ni kaɗai, ni kaɗai. Duk na shirya. Wanda ya iya shari ya je ya yi, wanda ya iya rubutu shari ya je ya yi, wanda ya karya. Ni in ma waɗa bai man yawa ba na siyasa, ban jin daɗi. Hankali na sai yana kwanciya ne in na ga wannan ya yi shari can, wannan ya ballo nan, wannan ya can, sai in ce lalle, lalle hankali na ya dawowa jikina. Saboda haka maganar wai wani ɗan siyasa a Kankiya, in yana da shi, in ya isa ya zo tare mu, ga PDP nan, bi izinin Allah ta'ala za ta kai. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Lado zai kawo muku ruwa jama'a. Katsina State! Daura zo! Daura zo! Daura zo! Kance kusa da Ingawa. Kance kusa da Ingawa. Kance kusa da Ingawa. Kankiya! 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 Dama kun san shi, shi ma ina jin ko dai ba kashi guda ke gare ba, yana da ɗaya da rabi.
Masu ƙaunarmu na Kankiya, assalamu alaikum. PDP! Mun yi ma Allah godiya da ya ba mu iko da dama muka kawo ziyara a wannan gari mai albarka, gari na masu ƙaunarmu, gari na masoyanmu. Mutanen Kankiya, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Mutanen Kankiya, abin da kuka nuna mana yau, mun tabbatar da cewar Kankiya babu wata jama'iyya sai jama'iyyar PDP. Duk inda muka je sai mu tunanin babu kamar wannan local government ɗin. Da muka zo Kankiya sai muka rasa ma bakin magana. Mun ga ɗan adam kamar yana hitowa a ƙasa. Wannan ya nuna cewar
Kankiya sai dai mu maku godiya, ba maganar kamfen ba. Kun nuna mana cewar Kankiya gidanmu ne, kun nuna mana Kankiya ba a wani abu sai jama'iyyar PDP. Kun nuna mana Kankiya garin Ahmed Babba ne, kun nuna mana Kankiya mahaifar Sanato Lado ce, kun nuna mana Kankiya garin Atiku Abubakar ne, kun nuna mana Kankiya nan malam ya hito, kun nuna mana Kankiya cibiyar tafashe tana nan wurin. PDP! Saboda haka muna ba ku tabbaci yadda kuka yi mana karamci ba za mu ba ku kunya ba. Muna so mu tabbatar maku da izinin Allah, kamar yadda sanata ya gaya maku, Kankiya an ce yaba kyauta tukuici. PDP! An ce yaba kyauta tukuici. Saboda haka kamar yadda sanata ya gaya muku, da izinin Allah mun yi alkawari, mun ɗau amana, za mu tabbatar da mun yi aiki tare. Don haka da izinin Allah wannan matsala ta ruwa na Kankiya, an Allah ya da mu ne za mu kawo sanar ƙarshen PDP. Da izinin Allah ina cin yankan sanata, duk inda ya je ya alkawari ko ban wurin kamar ni na yi, haka ni ma duk inda na je ne magana a madadin shi kamar shi yayi, haka Sama'ila, haka Tafashiya. Ba za mu ta rarraba rarraba ba, za mu tabbatar da cewar mun ta uwa ɗaya uba ɗaya, mun yi aikin da zai ci da al'umma gaba. Don haka in Allah ya yarda wannan maganar ruwan Kanke da izinin Allah za ta zama tarihi. PDP! Mata muna godiya ƙwarai da gaske yadda kuka hito kuka karrama mu, kuka tarbe mu. Mun san gura tana ga mata. Saboda haka da muka taho muna ta tunani da ni da sanata, duka mota ɗaya muka shigo da Sama'ila da Tafasha, muna ta tunani tsare-tsaren da za mu ga cewar mata mun tallafa muku, kun daina zaman kashe wando, kun daina a zo a yaudare ku da wata 6,000 bayan an yi wata 3. Da izinin Allah muna fata PDP lokacin da za mu gwamnati da izinin Allah muna son kowace mace muga tana zama da gindin kanta. Muna fata ya zamanto mata za ku ɗauke ma mazajen ku kuɗin cefane, saboda kowace za ta ga cewar Allah ya mata buɗi, ta samu yadda za ta yi ta riƙe yara da yara da sauran hidimomin gida da izinin Allah. PDP! Matasa kun ga dai har yanzu da sauran jinin mu a jika, saboda haka gwamnatin ku ce za a yi ta matasa. PDP! Matasa ina muku albishir, gwamnatin ku ce ta matasa da izinin Allah. Za mu tabbatar da cewar kun yi alfahari da wannan gwamnatin da izinin Allah. PDP! Don haka ina fatan kamar yadda Darakto General ya yi maku gargaɗi magana an sakatin nan, duk wanda ya ce ku ba da katin ku, ku sani cewar kun ba da 'yancin ku, ku sani cewar duk soyayyar da kuke gwada mana da ƙauna ba za ta tabbata ba sai kuna da wannan katin zaɓen. PDP! Don haka mata, PDP! Najeriya! A tabbatar da cewar ranar zaɓe an fito bai da kwarkwata an zaɓi jama'iyyar PDP. Don haka yadda kuka zo nan wurin, ina addu'a Allah ya sa kowa zai koma gida lafiya. Kuma muna gargaɗi ga gwamnatin jihar Katsina, kamar yadda sanata ya faɗi, idan mu yana buɗe, duk wani abin da za a yi yana zuwa kan kunnenmu. PDP! Wani abokinmu ya tara ciyamomi yana masu gargaɗi, wai me yasa in sun shirya za su kwashi kuɗin jama'a magana take ta waje. To ya sani cewar a cikin ciyamomin nan akwai waɗanda ba a zalumai ba ne, akwai wanda suna tsoron Allah, wasu kuma suna tsoron abin da zai je ya dawo. Kamar yadda ya ce,
Ku dibi, ya kamata darasi ya zamanto ga irin abin da ya faru ga tsohon gwamna. Kowa ya gani har yanzu ko jiya ya je kotu. To duk mai hankali wannan ya kamata ya zama mai darasi, ya karanta ta natsu, kada a ɗau haƙƙin jama'a. Don haka muna tsaye muna sa ido, ba za mu amince ba mai zamanto an kashe kuɗin al'umma hanyar da bata dace ba. Don haka muna fata za su ji wannan nasiha, saƙura ya zama ana kashe kuɗin al'umma a hanyar da za ta ciyar da al'umma gaba. PDP! Don haka ga wannan bawan Allah wanda kun yayi an gani ba so ɗaya ba, ba biyu ba, gyare tsohon nama in baka ci ba. PDP! Kuna so?
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 maza maza, sai mun ba ta wuta, maza maza, sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma mun ma kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar Atiku, shine zai gyara ƙasa malam.
Eh, Allah yara mun tafiyar, ka sanya zan tafiyar, ‘yan uwana sun ɗau aniyar, sabon launin tafiyar, mun ɗauko ba ma gajiyar, kai ne jigon tafiyar. Allah ke kai kusa nesa,
bana Allah kawo nesa kusa,
ka sanya ƙasar mu cikin nutsuwa, malam ga amsar mu kusa. Ita tafiyar
sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama sai mun ba ta wuta, mun ma kai ta ruwa.
APC, mun kuma Kuji wannan
ga amsar maganar Atiku, shine zai gyara ƙasa malam.
Da akwai magana ta fitar da kuɗi, amarya ta ya haɗin ci kuɗi, 'yan gwamnati ne ke yin rubuɗi.
Ba sa jin kunya.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.